Jam'iyyar PDP ta zargi hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da APC da yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye a zaɓen jihar Edo da ya gabata. Jam'iyyar PDP reshen jihar Ondo ta yi zargin cewa INEC da APC sun san sahihin zaɓen gwamna a jihar, amma suka yi gaban kansu. Wannan na zuwa ne yayin da mashawarci na musamman na yaƙin neman zaɓen PDP a jihar, Ayo Fadaka, ya ce an yi laifi wajen ba Monday Okpebholo nasara a jihar Edo. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Jam'iyyar PDP reshen jihar Ondo ta bi sahun uwar jam'iyyar wajen watsi da sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo da APC ta yi nasara. Hukumar zaɓe ta INEC ta bayyana cewa APC ta samu ƙuri'u 291,667, a yayin da PDP ta samu ƙuri'u 247,274 bayan tattara sakamakon zaɓen. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa mashawarci na musamman na yaƙin neman zaɓen PDP a jihar, Ayo Fadaka, ya ce sam babu adalci a sakamakon zaɓen na jihar ta Edo. Tuni dai babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta zargi INEC da APC da tafka maguɗi a zaɓen. Jam'iyyar PDP ta zargi hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye wajen bayyana Monday Okpebholo a matsayin gwamna. Ayo Fadaka, mashawarci na musamman na yaƙin neman zaɓen PDP a Ondo, ya ce hukumar zaɓe da APC ba su mutunta abin da jama'ar Edo suka zaɓa ba. Ana wata sai kuma ga wata, PDP ta ce INEC ta take doka a zaɓen na jihar Edo. PDP a jihar Edo ta ce hukumar zaɓe ta INEC ta san cewa APC bata ci zaɓen gwamnan Edo da aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata ba. Jam'iyyar da ke mulki a Edo ta ƙara da cewa INEC ta yi abin kunya wajen take doka da cin amanar mutanen Edo wajen bayyana APC a matsayin wadda ta yi nasara.